Uwa, ɗan uwa, ɗan uwana ne.
Eh, lalle nan aka ce mani. Nan aka ce mani. Tabbas nan aka ce. Au, eh, haka. Inna lillahi. Wallahi, sande, sande. Lalle wajen ku na zo. Kuma na zo ne fa da alheri fa. Wallahi ba wanda ya san na shigo wajen nan. Alheri na zo muku da shi babba. Tabbas alheri na kawo muku. Tabbas. I just come with big issue, sir. Yes. Please. Ina son ganin oganku ne. Akwai babban magana. Wallahi ba wanda ya san na zo wajen nan. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonderful. I never see something like this in my life. Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Sa, wallahi labai ba wani abu ya kawo ni ba. Na zo ne nan, na zo muku da abu ne mai muhimmanci. Abu ne wanda idan kai kanka sa za ka sai cewa eh, wallahi ban zo da tashin hankali ba. Eh. Okay, na shi. Oh my God. Oh my God. Allah. Oh my God. This is very dangerous. Sir, I come here with a big issue that can make you happy, sir. Sir. Ranka shi daɗe, to, in ka bani dama din naga dukan ku gaba ba magana. Your face look like lion, sorry sir. Just like lion, sir. I never see people like this in my life. Please, sir. Can I speak, sir? Can I speak? Okay, sir. I have someone that I want you people to kill him. To kill him, sir. Yeah, to kill him. I will pay any amount. This is money here. This is money. And please, if I can give you 10 million naira to do this contract for me. It's 5 million naira here. I want you to do the job today or tomorrow. Yes, sir.
Like I said, we have condition in this palace.
Okay, sir.
If you cross my condition, you will lose your life.
Kana ji ko baka ji ba?
Yes, sir. Naji. Ya ce kuna da sharaɗi mai ƙarfi. Ina bi ina karya tsare ɗinku zan rasa rayuwa ne kaina. No, ba wani abu, sir. I can do anything.
Are you agree?
Yes, sir.
Once again, your life is in danger.
My life again?
Yes.
Sir. What is the problem, sir? Your face. Sorry to say, you are just like a lion. I'm very sorry. I will not break your...
Shut up!
Okay, sir.
Ka san Allah, idan ka bari aka samu matsala, you might go disembark for this life. Kana jin mu? To nan ba a ɗaga murya. Idan ka kuskura aka samu matsala a wannan aikin, za mu yi ma tauna ƙashin kura. Kana ji na? Amma ka san cin dambun mahaukaciya. To ka kiyaye.
Wani mutum ne, zan ba ku hoton shi, zan ba ku address da gidan shi. In fact, ina gidan, zan buɗe hanya da daddare.
Duk ku gaya min abin da kuke so don in ba ku yanda za ku yi ku shiga ku sace shi. Ina so sai kun bar shi a gidan ya fita, sai ku kai shi inda za ku kashe shi. Domin an kashe shi a gidan za a gane wani abu. Saboda sa akwai zargi da ake yi a kaina. So in ya zama ni ma ina gidan kuma an ga baya nan, za a ce eh da gaske, amma an sace shi, an ji an ga gawan shi a wani waje an kashe, they will not think anything about it, sir. Sir, abin da nake so kenan.
Hey, listen, like I said, we have condition is in our palace.
Okay, sir. Yes, sir. Yes, sir.
If you cross the red line, you will lose your life.
Yes, sir. I will not cross.
Are you agree?
Yes, sir. I will.
Are you agree?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will not cross it.
Okay.
Yes, sir. But this is the advance of 5 million, sir. Bring it here. Yes, sir. And can I give you the picture of the man? Yes, sir. I have the picture here, sir. I have the picture here, sir. I have the picture here, sir. This is picture. Yes, sir.
Muna da wani abu da za mu ƙara gaya maka.
Yes, sir.
Abu ɗaya, a aikinmu ba ma an san part payment. Muna an san kuɗi ne gaba ɗaya.
Okay, sir.
Kawai saboda kai ne. I hope you are getting my point.
Yes, sir. I promise you, after if I hear today, say una kill this man, I'm telling you with my almighty God, Allah, wallahi, I will balance you this morning. In fact, I can add more 5,000, 5 million again on top.
You hide in our supervision.
Yes, sir. I know where I go, you see me. I know I cannot play with you people. Ha ha! Your money is there now. Your money is there.
Ɗan uwa, ɗan uwana ne, ɗan uwa, ya za ka kashe ni, ɗan uwa, kai ya kamata kan nunan ƙauna.
Alhamdulillah. Allah ya kama wannan lokaci.
Na'am.
Allah ya kawo arziki.
Alhamdulillah.
Allah ya kawo data, Allah ya kawo walwala. Ba zan taɓa manta ba lokacin da iyayenmu suka rasu.
Very sad.
A gidan haya muke.
Allah sarki.
Ɗaki guda ɗaya. Wanda ɗakin nan da shi muka yi rayuwa.
Ɗaki ɗaya.
Rai.
Yaya, ai ina ganin bani da wayo, wataƙila ban sani ba.
To da yake Allah Ubangiji ya ba iyayenmu tawakkali. Mutanen da ba su ɗauki arziki bakin komai ba. Abin da suka ɗauka shine mutuncinka, darajarka da kuma ta yaya za ka kyautata jama'a. Wannan shine kawai a gabansu. Ba tsaya su tara kuɗi ba. So a wancan lokacin ba zan taɓa manta ba, mahaifiyarmu lokacin da za ta rasu. In fact, har da shi ma mahaifin namu. Saboda suna son ka sosai. Suka kira ni.
Allah ya ji kansu da rahama. Ji kansu.
Kowa wasiya ɗaya ne. Ka kula da ƙaninka. Ka riƙe ƙaninka.
Allah sarki.
Ku yi shawara da ƙaninka. Ko menene na rayuwa. Saboda an ce ɗan uwa rabin jiki. So tun a wannan lokacin da muka taso, Allah ya taimake ni na samu wani scholarship da yake nima ina da burin yin makaranta. To kaji daga wannan makaranta har Allah ya sa kafin ma in gama ma makaranta ma na samu offer daga United Kingdom guda biyu, ɗaya daga Canada, ɗaya daga US.
Allah ya.
Saboda Allah ya sa duk na fito da A, A. Kuma all my duk da na yi, all my grades da na yi da a makarantun da na yi ko ina tun right from primary har zuwa university, flying colors kawai nake so.
Wow, yeah.
To abin da nake so ko kuma dalilin da ya sa ka ji duk ina gaya maka wannan
Yeah.
ba don komai ba ne, saboda ina so wannan wasiya da aka bani to ni ma yanzu ina baka ne.
Na'am. Allahu Akbar.
Saboda mu riƙe kanmu, mu riƙe juna da amana da mutunci.
Gaskiya ne.
Kai ka sani dukiyata baka taɓa neman wani abu ban baka ba.
Gaskiya ne.
Kai ka sani wannan dukiyar kusan in ce amana da iyayenmu suka bari ne ya sa na ji tausayi. To a haka da mun muka zauna a haka ba mu da komai. Gatan da suke so in maka idan babu da mai zan ma gata.
Gaskiya ne yaya.
Wannan shi yasa na jajirce Allah ya taimake ni na sayi wannan scholarship ɗin, kuma Allah ya sa albarka a duk abin da nake.
Gaskiya ne yaya.
Baka taɓa zuwa ka zo min da wata matsala ba na ƙi maka. To a wannan rana ina baka labari ne ba don komai ba, saboda ina so wannan arziki, wannan soyayya da iyayenmu suka nuna. To ina so saƙon nan na isar maka.
To.
In na isar maka sai ya zamanto mun samu daidaito da riƙon amana tsakaninmu.
To.
Kamar yadda aka ce kula da kai, tarbiyyar ka, ci, sha da duk wasu abubuwa, makarantarka. To kai ma ka riƙe wannan amanan, wannan shi ne zai sa su farin ciki a kabari.
Shikenan yaya.
A har lokacin da Allah zai kawo irin iyali su raba.
Haka ne.
To yana da kyau in ƙara jaddada maka duk abin da na mallaka kamar naka ne. Kuma burin nan da kai ma ka gama makaranta, in so kai ma ka zo ka fara duk abin da ya shafi wannan business. Wannan shi ne zai ba iyayenmu farin ciki a kabarin da suke.
Haka ne, Allah ya ji kansu. Ai yaya.
Amin ya Allah.
Yaya, ai baka taɓa gaya min maganganu irin wannan ba. Ni kaina tun da ka ce kana so mu zauna na musamman, na san jikina ya bani wataƙila wani abu ne da ban sani ba kake so ka sanar da ni. Tabbas ban san wa'innan bayanai da kai min ba. Na dai gani cikin liyafa, cikin dukiya da kake ta taimaka ko in ce kake sa ni a ciki. To yau na ji yanda aka yi, kuma na gode da ka gaya min. To amma yaya, ba za ka sa ni a cikin waɗansu harkokinka ba ya zama cewa ni ma ana damawa da ni?
Wato Ibrahim, komai da ka sani lokaci ne. Ni kuma babban burina shine kai concentrating akan makarantar, in ka gama ka kammala.
To shikenan.
Duk abin da kake so, duk inda kake so, duk business ɗin da kake so. Allah ya min arzikin da zan yi supporting ɗinka ka je ka.
It's okay.
Amma yanzu in nace na fara baka kaza, hankalinka yana nan ɓangaren karatu yana nan, sai ka rasa inda zaka abin.
It's true.
Idan kuma a misali Allah ya sa wa'adin ya ƙare, duk wani abu na da na mallaka ai naka ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So saboda haka ka kwantar da hankalinka, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan shi ne.
To shikenan, na ji daɗin wannan bayani da kai, kuma Allah da za ka same ni mai ladabi da biyayya, mai kuma kare mutuncinka a ko'ina da darajanka a duk inda na shiga.
Godiya nake.
Na gode.
Na gode, na gode.
To,
Akwai surprise kuma da nuna.
To yaya?
Ka je waje ka gani. Ai shiru ne maka, je ka leƙa waje.
Yaya, da Allah ɗan gaya min.
Ba abin da zan gaya maka, je waje za ka gani ko
Ka san zan yi raushi. Yaya, mota na gani sabuwa a leda.
Ai shi
Mota na gani sabuwa a leda. Mota ta ce?
Ai na ji karan nan kana hira da wani.
Yes.
Eh, kana maganar Mercedes Benz.
Ya, na
Shi yasa kawai nace ba zan surprise ɗinka.
Na rasa wani irin godiya zan maka yaya. Assalamu alaikum ya.
Wa alaikum salam.
Na yi ne na gajiya.
Ibrahim.
Ya gida?
Lafiya lau, ka shigo?
Ha. Hi.
Lafiya dai?
Yeah. I'm sorry to say please.
Menene I'm sorry to say? Me faru?
You know that you bought me a car. Wallahi motar nan da ka siya last 2 months. An sace ta still. Jiya da daddare bayan na fita. Wallahi tun jiya. I just park fa. Na je wajen car wash ɗin nan na ba da aka gyara. But I just
Kai, ko jiya ina kallon news na ga report ana yawan satan motoci.
Yes, yes, brother. Yes, brother. Thank God you know that. Thank God.
So just in 2 months da aka siya.
I'm telling you. Like, brother.
To abin da ya to mu dai gode Allah cewa ba taɓa lafiyar ka.
Yes.
Kai, duka duka 2 months fa bai
Yes, 2 months ka sai min motar nan.
To na farko dai
Yasa nake ta tunanin ta yaya ma zan zo in gaya maka. Ba abin da baka min, ni ɗaya ne ba tare da kai duk wani abu da na buƙata. To kuma yanzu a ta baka wahala. Is it like
Na farko dai mu gode Allah wani abu bai same ka ba.
Nothing, sir.
Wannan shine. Sannan kuma in Allah ya yarda ba wani abu.
Okay.
Amma dai ka kula. Amma ka ga 'yan sanda?
No sir, gaskiya ban yi saurin haka ba. Ka san halin mutanen namu, 'yan sandan mu na yanzu, duk da ba za mu haɗa duka mu ce duk kowanne yana iri abu ɗaya ba. Akwai masu jajircewa suna aiki tsakani da Allah. To shi yasa na gama don boda in je ina faɗin wani report ko makamancin haka. Kai, dai kawai in bari kawai.
Eh, no, just for report purpose. Ko da yake jiya ne ko shekaran jiya na gani a TV ana nuna irin ana satan mota fa a garin nan.
Ana sata mutanen ka rasa ta inda suke ɗauke motocin mutane.
Kai.
Wallahi na ce bari in gaya ma dai wani mafita za a kawo don bai dace ba a ce.
Kai, kai, kai. Motar da ko 2 months fa bata wuce ba.
I'm telling you.
Bari in kira EJK Motors.
Like Okay.
Hello? Eh, okay, Alhaji Adamu. Ah, ba kai saving number na bane? Oh, to. Da Allah akwai ƙanina Ibrahim, ai ka san shi. Yawa, eh, zan ba shi number ka, zai zo, zai duba mota. In ya duba mota ka fara kira na tukunna kafin ya tafi. In san ta nawa ya ɗauka, kada ya je ya ɗauki ta wadda ban shirya ba. In ya zaɓa ka kira ni, sai ka gaya min kuɗin mota, sai ka gaya min details ɗin abubuwa. Yawa, to shi kenan, zan ba shi number ka, zai kira ka. A to ba komai, na gode.
Thank you.
To alhamdulillah, na gode.
Na gode, na gode wallahi. Inda kake nuna min ƙauna ba abin da zan ce.
To da Allah dai a kula.
I will Allah da ba abin da zai ƙara.
Kula sosai. Kula.
Akwai wata BMW da nake ganin ta sabuwa latest fara, ka sani da son fararen mota.
Ɗauki wayar ka, bari in baka number.
Okay sir, okay sir.
081.
To shi kenan. To bros, ni ba zan ɓata lokaci ba, ya bari in rush in je kawai.
Ba matsala, ba matsala.
Eh, yau ba za ka fita ba ne?
No, zan fita zuwa, ina jiran wannan su zo.
Okay, thank you.
Yau to ba komai.
Thank you.
Aba?
Babe, I want to collect 1M from Ibrahim.
What? 1 million? I don't understand.
What is it?
Is it because you are lucky Ibrahim is so loving and humble?
What it concern lucky, humble? I don't understand. I need to
My friend, let me tell you, to get a good man is not easy. You are very lucky.
Adviser.
Seriously. You don't need to treat him like that.
Madam, please keep your advice to yourself.
Last week, could you believe that Ibrahim called me and he was complaining that you've been stressing him so much, demanding for money? Besides, this guy sold his car last week just to make you have a lovely birthday celebration.
It's his responsibility now. Is he not my boyfriend?
Amina, no now.
If he did not do it, who will do it for me? Okay, he's calling you as per what now?
It's just because he knows I'm your friend.
Eh. So anything that is happening in our relationship, you now pack it and come and tell you, Abi.
Amina, is it because you know Ibrahim is so humble and he loves you so much?
What? Madam, allow me. Oh, he's my boyfriend. Last time I checked, he's my boyfriend, not yours. Please keep your advice to yourself. I don't need it.
Now, you are demanding for 1 million naira.
If he did not give me money, if he does not take care of me, who will? Allow him to do his job now. What is your problem?
Last week, he sold his car just to impress you to have a beautiful birthday celebration.
This, he sold his car, he sold his car. Is this supposed to be a music to my ear? What is it now?
You are stressing him too much. Don't you understand?
Allow me to... Madam, wait. The last time I checked, he's my boyfriend, not your boyfriend. So allow me to handle him the way I want. Please.
Anyways, I'm just trying to advise you because I'm your friend.
Keep it to yourself.
But since this is what you want, you can go on.
I don't need it. No wahala. I don't need the advice.
Wow, my dear, how are you?
I'm fine.
What is the problem, please?
Babe, I need urgent money.
Why? Why now?
I want to do something.
But Amina, I give you money last week. I sell my car, my own personal car, just to make you happy.
So because you gave me money, you want to rub it on my face or how? I don't understand.
But
Common money that I'm asking. It's not like you're bigger than this money.
okay, how much?
Just 1 million.
It's just 1 million. Are you out of your sense?
What?
After the money I give you last week.
What do you mean if I'm out of my senses? I don't understand. Are you trying to insult me because I asked you for common 1 million? In short, you know what?
Come on.
I don't even need it. Just hold your money. Thank you.
No, Amina, you know I love you. I can do anything to make you happy.
Then you give me 1 million. That is it.
I'll work on this. And I promise you, I will give you the money. I promise.
You promise?
Yeah. But Amina, I don't want you.
It's fine.
You know, I love you so much. And I want you happy anytime and any moment.
I've heard you.
Yeah. Please don't worry. I will try to make you happy. And I'll get the money for you from now to tomorrow.
I'll wait.
I promise you. Smile on me, please. My dear. You know I love you. Why? Kai, ba zan taɓa kashe ɗan uwana ba. For what? I can't kill my brother. Huh?
Amma ka ce yana da kuɗi. You said he has money, so what is there? What is hard for you to do?
Do yana da kuɗi sai mu kashe shi?
In short, who is this your brother? I want to know him.
Ah, you know him now. Tunda ai kuɗin da nake kawo miki, kin san daga wajen shi nake kawo miki. Duk abin da, look at, let me tell you something. Last time I na sai da mota na, naje na mishi ƙarya na ce an sace motan. Look at the car da ya siya kuma. This motor, he bought this car for me last week again.
Young man.
All the money he's giving me, I'm just giving you. I don't know why kike so mu kashe shi kuma. Mu kashe shi for what?
Yes, now. It's not a, ba wai wani abu mai wuya ba ne.
Wait, Amina, wait please. Me ba kya samu a wajena? Menene ba kya samu a rayuwanki a wajena?
Ka dai ce yana da kuɗi koko.
Yes, he has the money.
If you have the money, then let's take him out of the way.
Okay, then kin ce kina so ki san shi. Ki san shi me zai maki? Ba damuwanki ba ne ki san shi. Duk wani abu da nake yi a rayuwata shi ke mani. Don haka karki damu da wai sai kin san shi ko wani abu. In fact, me yasa ma kike so ki san shi?
Since you cannot do the job now, okay, fine. I want to just know him. I want to kill him by myself. Since you cannot do it, you are claiming a blood brother. I want to do it myself.
Amina, okay.
I have people that will do the work.
So you kill him.
Perfectly, no trace. I have people, I will hire them. They'll do it and I'll pay them. Very clean job, no trace. What is it?
Amina, you're so dangerous.
Thank you. And there will not be any trace.
So they will kill him. So they will kill him.
See, so that we can have the money to ourselves. Let's fly out. Let's go to Dubai. Let's have time for ourselves.
Amina, you too much like yourself. You don't have anything unless my own blood brother,
Young man, this is not a big deal. I know he's your brother, but
Adams. So you want me to kill him just because me and you to enjoy life?
yes, simple. It's not a big deal.
Amina, Amina, sorry to say you are not serious again. I love you, but I love you, but I can't kill my brother just to make you happy.
Hey.
Amina, I say it.
What do you mean? I don't understand. All this you are saying is crap.
Please, mu bar maganan nan. Mu bar maganan nan. I can't kill my brother, please. Let's think me za mu yi nan gaba. Mu yi tunanin wani abu da za mu yi next, but not killing him. Please, Amina. Let's go, please. Please. Let's go. Let's think. Amma ba maganan kashe ɗan uwana ba. Please. Shi ɗaya nake da shi fa. Let's go, please.
Ibrahim, I want to give you some advice, but I'm scared my friend shouldn't feel I'm betraying her.
Ah, kina tsoro? Me yake baki tsoron da zaki ban shawara? Ni you just call me kuma nake ganin in ban zo ba abin zai zama da damuwa. I thought that ma kuna tare ne ai.
No, we are not together, but you know, you're a very nice person.
Yeah, I know.
And I've been with Amina, my friend, for years.
Wani abu ya faru da Amina ne?
Amina is fine.
Kuɗi kike so?
No, no.
You just call me. Nace, ah, to ko lafiya kika ce mu haɗa wannan garden ɗin. Then I say, okay, let me come. I thought that ma kuna tare da Amina ɗin ai.
No, we're not together, but it's something that's been bothering me. And it's about my friend Amina.
I don't think Amina loves you. Amina has been my friend for ages. I know her in and out.
What? What you are saying, is it truth, please?
I'm 100% sure. I know what I'm saying. Amina is my friend.
Ha! Wonderful. Allah, kina nufin cewa Amina ba ta so na duk irin wannan wahalan da nake taimakawa da kuma soyayya da nake mata. All this love, she didn't love me at all.
Amina is just after your money.
Sorry, it's lie.
I'm serious.
It's lie.
She's just after your wealth. Nothing else.
You people are friends.
No, there's nothing between me and Amina. I'm just trying to show my concern because you are a good person. That's all.
What is your evidence?
Okay. Amina told me she will be collecting a lot of money from you because it's not because she loves you. She's just after your money, and that's all.
Can you bring a full concrete evidence on this?
Of course, I can.
Okay.
If that's what will make you believe me, I'll do it.
Okay. Salma, you are a very nice person, I know. And I know that you are a friend with my fancy Amina. So I trust you. But I'm just thinking that the way I show Amina love in all of my deep heart, I love her so much. And you know I can do anything to make Amina happy. Salma, don't worry. Zan yi bincike ni kaina. Zan duba in ga yaya abun yake. Kin san kamar da na gaya miki, ina son Amina too much. And kuma ba wai ban yarda da maganan ki ba. I know ɗan Adam can change and can do many things. But a ce Amina, she didn't love me at all. It's okay. I trust you.
The thing is, I know you love Amina wholeheartedly, but I don't want Amina to waste your time because deep down she knows she doesn't love you.
Yeah. The last thing I want to say is that which action do you step up on this issue?
Definitely. I've been advising Amina. I've been talking to her severally, but Amina is stubborn. Amina is stubborn.
All right. Thank you for that. And promise you, I will check and I will review this issue. Let me take it home.
Okay.
I park my car there.
All right.
Yeah, let's go. Hi, abun mamaki. Gaskiya.
How dare you? What is wrong with you? How dare you? Why would you do something like that? Somebody I'm about to get married to, you go and tell him something like that about me? How about Salamatu? What is wrong with you? Is it because I kept you as a friend? Is it not the same money I used to take you to shopping and shop this thing on your body? Is it not the same money we used to go flexing? What is wrong with you? Is it your relationship or mine? Is it not the same? And I will slap you. In short, I will not just slap you. I will beat you blue and black, and there's nothing you can do about it. You know me. If you try this again next time, I promise you I will slap you again. What is wrong with you?
Amina, you slapped me.
And I said next time I will not just slap you. I will beat you blue and black. Just try me and see. What is it?
You know what?
You know what? From today, I'm no longer interested in this friendship. Day your day, make a day my day. I'm done. I can't have a gossip as a friend. Just stay in your lane and I'll stay in my lane. Don't ever come to my house. Don't ever call me. This is the end of this friendship. Because I cannot have a backstabber as a friend. It's not possible.
Amina, you slapped me.
What is it? And I will slap you again.
You regret this.
Madam, come back here. I will not regret anything. What do you mean I will regret it? I'm not going to regret anything. And next time, I will beat you blue and black, not just slap. See this one. Regret.
You regret this.
Whatever.